A gaskiya ne, babu shakka mu ma an ja hankalinmu akan wani labari da ya karaɗe kafafen sadarwa na social media, wanda ake ambata ɗaya daga cikin manyan kotuna na jihar Kano da cewar ta yi zama a tsakanin jiya zuwa yau, har ma ta wanke shi wanda kuke magana kansa, wato Alhaji Murtala Sule Garo. Wannan labari gaskiya ba gaskiya ba ne. Babu wata kotu a tsakanin jiya zuwa yau da ta yi wannan zama kuma har ta fitar da wannan sakamako ko kuma wannan hukunci. Abin da yake faruwa, ita kotun da aka ambata, wato kotu mai lamba ta 8 da take ƙarƙashin jagorancin shi wato alkali Justice Ma'aji, a shekarar da ta gabata akwai ƙara da aka gabatar mata wanda take da ɗauke da masu ƙara, wato Public Complaint and Anti-Corruption, suka yi ƙara suka gabatar da caji akan shi wato Alhaji Murtala Sule Garo a wannan lokaci. So bayan duba da kuma lauyoyinsa suka zo, sai suka yi suka akan wannan ƙara cewar ita wato hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe da cin hanci ta jihar Kano ba ta da hurumi da za ta iya gabatar da ainihin wani hatta caji a kansa ba tare da an gabatar da proper investigation, wato cikakken bincike akan irin wannan shari'a ba. Saboda haka suka nemi wannan bahasi cewar ita wannan kotu ta sallamu wannan shari'a, wanda kuma bayan duba da nazari da wannan kotu ta yi a wancan lokaci kenan, ta kori wannan shari'a, ta ce a je a bi ka'idar da ta dace a sake gabatar da wannan shari'a, wanda kuma daga baya aka sake zuwa aka gabatar da wannan shari'a a wata kotu kuma ta daban. To abin da muka fuskanta kuma muka bincika shine wancan hukunci da aka yi waccan shekara ta gabata shi aka ɗauko yanzu kuma ake yaɗawa, ake nuna cewar an yi wannan zama. Amma a gaskiya binciken da muka yi, babu wani zama da wata kotu. Hasali ma shi wannan alkali, dukkanin alkalan da aka ambata suna hutu, ba su yi ba sa zaman kotu a wannan lokaci. Saboda haka wannan labari ba gaskiya ba ne, kuma mun yi tir da wanda suka fitar da wannan labari. Amma gaskiyar al'amari shine abin da na ambata tun da fari, cewar wato an yi wannan zama amma shekarar ta gabata kuma har aka yi wannan ruling. Wannan shine position ɗin da ake ciki kuma shine halin da ake ciki.